Ladan Gwaranyo ba ya ga mana ba, ya ce ga sahabi, mun manta a huɗu ba, sahabi ya ce za a zo ana ta hisabi, ana hisabi saboda yawan dukiyarsa, yana can wajen hisabi, za a ƙididdige abin da ka tara, ya ka kashe, ya kai, ya kai da shi. Amma in kuɗinka ‘yan kaɗan ne, sai ka wuce da sauri. Ba wai ga kaɗan aljanna, amma hisabin da za a tsaya akan dukiyar sai ɓata ma, ya yi delay naka. Ga an ce kai ɗan aljanna ne, amma tsira za a ma ƙididdiga. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu dukiya mai albarka, ya ba mu ikon kuma aiki da ita wajen hanyoyin Ubangiji, ba dukiyar da za ta kai mu wuta ba. Idan wanda zai za ta kai mutum wuta ne, to fabu'udan fabu'udan. Allah ba mu ikon bauta masa da abin da ya ba mu. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Ka san a babban ladanin mu yau yana nan. Yau mun wuce gona da iri. Ladan ya jira, ya jira, ba a kira ba. So a yafe, yanayin karatu ne. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar shi da mu da ku baki ɗaya. Da muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe muna. Wayanda suka ɗauki hidima na harkar media, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da mafifici alkhairi, ya sa musu a mizani. Kowane ɗan adam yana da ta ɓangaren da zai taimaki addinin Allah kuma da aikin da zai yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya, samu yi tarayya a wajen lada. Masu sauraren mu gida da cikin masallaci, cikin gidaje, da mata da sauran jama'a, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu iko amfani da abin da muka ji. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare a cikin wannan karatu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Alhaji Yahaya Ibrahim DPR, wanda ya gina mana wannan makaranta da kuma wannan masallaci na Juma'a, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da mafifici alkhairi. Allah ya sa masa a mizani, ya ƙara wa dukiyarsa albarka, ya shirya masa zuriyarsa. Har wani lokaci muna tare yake cewa wannan aiki ma, lokacin da aka sa a bana, yake cewa ba bai so aka sa bana ba, aka sa sunan ce ai yana da kyau, amma bi ni'matar rabbika fa, ya ce ko iyalinsa ba su sani ba, shi yana yi ne dan gobe. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da sauran da suke aikace aikace da dama, ga sunan ba sa lissafuwa saboda lokaci. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.